Dubun dubatar mutane ne ke samun rufin asiri a kasuwar ta Giwa da ke jihar Kaduna, Najeriya, a sakamakon hada-hadar hatsi da ke wakana. Kasuwar dai ta yi fice a wurin hada-hadar hatsi, kama daga masara da dawa da gero da wake da sauran kayan gona ana samun su a wannan kasuwar. Tsadar farashi ko saukar farashi na da alaƙa da ko akwai masu saye ko kuma babu, a cewar 'yan kasuwa.
To, babban abin da yasa ake son Giwa, adalci. Yanayin da ka zo haka za a baka shawari, a gaya ma ga yanayin kasuwa, kuma a shigar da kai falke kasuwa, ka bincika ka ga wannan buhun kuɗin shi kaza, wancan kuɗin shi kaza, wancan kuɗin shi kaza, sai ka zaɓi irin wanda za ka ɗauka a ciki, wala Allah mai tsada, wala Allah na tsakiya, wala Allah na ƙarshe.
Ranar Alhamis ne dai kasuwar Giwa take ci, kuma 'yan kasuwa daga jihohi daban-daban na Najeriya na zuwa kasuwar domin yin sari. Mary Inta matashiya ce da ta zo daga jihar Rivers da ke yankin Niger Delta na Najeriya don ta sai hatsi don samun riba.
A wannan sana'a da kake gani, ina samun aƙalla naira 30,000 a duk lokacin da na kai kaya kudu. Amma idan da a ƙarƙashin wani nake aiki, ba zan iya samun abin da ya kai naira 30,000 ba a wata guda.
Bayanai daga magabata a kasuwar ta Giwa sun nuna cewa kasuwar ta yi kusan shekaru 70 da kafuwa. Kuma tun fil azal manoma na ƙasar Giwa da makwabtanta na jihar Katsina irin su Sabuwa da Ɗandume su ne kan kawo hatsinsu kasuwar. Jama'a da dama ne da yake loda buhunan hatsi a irin waɗannan motocin domin samun kuɗi. A duk buhu ɗaya suna karɓar naira 40.
Da kunna ya gama man komai saboda na yi aure kuma na sai fegi. Yanzu ma ƙoƙari na ma in gina gida, kuma duk dalilin da kwan ne.
A ranakun da kasuwa ta kyau dai, Ibrahim da sauran 'yan uwansa 'yan dako kan loda tirela 50 na buhunan hatsi da 'yan kasuwa suka saya. Sai dai duk da haka wasu manoma na komawa gida da hatsinsu ba tare da sun samu masu saye ba.
An kira a yi noma, an kuma yi noma, noman kuma har ya fi ƙarfin abin da za a ci. To maimakon a ce an samu abu na kafafen da ake ta da kayan nan suna ƙaruwa, to sai ƙara raguwa suke.
Fatan da 'yan kasuwar hatsin shine gwamnati ta dawo da hukumomin da aka fi sani da marketing board, waɗanda a shekarun baya ke sayan amfanin gona a hannun manoma a farashi mai daraja a duk lokacin da kasuwa ta yi wabi.